Muna kurkuku mu karantar da sunna, mu yi raddin biɗa ko ina. Me Ibnu Taimiyya ya ce? Ma yasna'u bi a'da'i. Ibnu Taimiyya ya ce, maƙiyana ya za su yi da ni? An ɗauke shi an kai shi kurkuku, sai zauna yana karantarwa. Sai aka ce a ƙwace littafan, sai ce aikin banza. Ya ce ni duk karatuna na haddace abuna da ka. Sai ya zauna a kwakwalwar shi, sai ya suranta littafi, sai ce zo nan kai zauna, sai zaunar da kai, sai haddatar da kai littafin da ya rubuta a cikin kwakwalwar shi, a cikin da software ya rubuta, ya yi downloading abin shi da kanshi, sai ya karantar da kai. Kai shikenan, saura kwana 7 za ka fita. In ka fita ka je ka kwafe, sai ka karantar da mutane, ka ce ni na rubuta wannan littafin. Haka suka yi. So ku kiyaye, dole ne. Kuma mutane sun kasa gane duk sharrin da yake faruwa a duniya ko yana da alaƙa da rashin karantar da sunna da kuma yaduwar biɗa. Idan mutane suka san sunna, tattalinsu zai yi yauƙi, arzikinsu zai yaɗu, za su yi lafiya a jikinsu, za su zama suna da courage, za su zama suna da confidence, za su zama suna da tabbas game da addininsu, ba abin da zai razana su. Amma duk mutumin da ya zama sususu game da addini, game da aƙida, ba shi ba da muhimmanci game da raddin sunna,